Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Anya zuciyata za ta iya haƙura da Dr. Sadiq kuwa? Ba za ta iya ba, domin na yi nisa da sansa, zuciyata ta bani amsar hakan. Ya kamata na bi komai a sannu don ganin na samu abin da nake so ba tare da ransa Abbi ya ɓaci ba. Fitowa in faɗa musu Dr. Sadiq nake so na nufin fuskantar hukunci daga kowane ɓangare. Allah ka kawo min mafita cikin sauƙi, ba ni da inda zan na nemi shawara don na san babu mai goyon bayana. Allah kai nake roƙo ka kawo min komai cikin sauƙi. Da wannan addu'ar na samu na tashi na je na yi sallar isha'i. Ranar ko abincin dare ban wani tsaya na ci abin kirki ba. Ko shi a yanzu ya rasa inda na sa gaba, duk hirar da zai min ban cika tsayawa ina ba shi cikakkiyar amsar da ta dace ba. Sai dai in bi shi da eh ko kuma a'a. Idan ya tambaye ni me ke damuna, sai na ce masa babu komai. Ga abin da ke damuna a raina shine yadda na kasa fitowa in faɗa masa cewa ina da wanda nake so, ko zai ƙyale ni na huta, amma abin haushin na kasa. Yaya Faruk bai ɗauki hakan da wata manufa ba, sai ma uzuri da ya min akan cewa yanayin ɗan adam ne, wata rana yana tsintar kansa da rashin walwala. A wannan lokacin Yaya Faruk ya ɗan daɗe a Kaduna, kusan sati 2 ya yi sannan ya koma Abuja. Duk wannan abin da ya faru bai sa na ji na rage son Dr. Sadiq ba, sai ma wani ƙara son sa da nake ji a zuciyata. Matsalata da shi shine yadda yake kawo min uzuri, baya samun zama ko lokaci. Kamar a kansa aka fara aikin likita. Ni kaina yanzu na rage zuwa asibiti gurinsa idan muna free ba mu da lectures. A wasu lokutan daɗaɗɗen kalamansa suke wanke duka laifin da ya yi min. Ko ya bani wani gift yanzu bana nunawa, kasancewar na ga kowa yana bayan Yaya Faruk. Na kasa fitowa na ce masa ya daina zuwa gidanmu idan na tuno da dambarwar da muka yi da shi akan haka. Dabara ce ta zo min akan na ce masa mun kusa fara exam. Yanzu bani da wani lokaci, ma ringa haɗuwa a makaranta kawai sai bayan exam. Wani lokacin bai mun musu ba, sai ma fatan alkhairi da ya yi min akan jarabawar da za mu fara. Da haka na samu Sadiq ya daina zuwa gidanmu, sai dai muna haɗuwa a makaranta ko kuma ya zo department ɗinmu ko kuma na shiga asibiti idan bai da aiki. Komawar Yaya Faruk da kusan sati 3 ne Maryam ta haifo ɗa namiji. Tunda aka yi haihuwar Nana ta tare a gidan, ko makaranta ne sai dai ta tafi ta nan ta dawo. Yaya Faruk ma yana shigowa ya ɗauki yaro a yi hira da shi sannan ya tafi. Ko wani lokacin idan ya dawo daga aiki sai ya kira Nana akan ta kawo masa yaron ya ɗauke shi kafin ya koma ɓangarensa. A wannan haihuwar Nana ta fara sakewa sosai da Yaya Faruk, duk da kasancewarsa muskilai, amma yanzu babu laifi suna hira. Ran suna aka raɗa ma yaro sunan daɗin su Mus'ab, wato Sa'id. Amma suna kiransa da suna Asim. Yaya Faruk siyayya yayi ta bajinta, kayan bebi ya siyo masu yawa, sannan ya haɗo da na mai jego. Mus'ab kuwa rasa bakin godiya yayi, sai jinjina wa halin Faruk yake yi na kyauta kamar wanda bai san ciwon kuɗi ba. Fatansa kawai Allah ya ƙara danƙon amincinsu da Yaya Faruk, saboda Yaya Faruk aboki ne na ƙwarai. Yaya Khalil yana zuwa ya ɗan yi kwanaki ya koma. Ina kewarsa sosai saboda shine abokin hirata. Soyayyarsu suke gudanarwa shi da Anisa a cikin kwanciyar hankali, ba sa tare da kowace matsala. Su sun samu goyon baya ta ko'ina, ni kuwa yanzu ba ni da damar yin hakan. Abin da ya bani mamaki shine yadda Yaya Khalil bai man zancen Yaya Faruk ba, hakan na nufin bai ji zancen ba ne? Na san Yaya Khalil suna gaisawa da Sadiq, amma idan ya ji Yaya Faruk yana so na, bayansa zai bi. Dama tuntuni yana bugar ciki na ya ji ko akwai wata alaka tsakanina da Yaya Faruk, sai na ce masa babu komai. Ina ga yanzu idan ya ji zancen, hakan yasa na ja bakina na yi shiru, ni ma ban masa maganar ba. Anisa ma bata yi min maganar ba. Na san cewa maybe bata ji me yake wakana ba. Na san sai ta fi kowa zakewa akan maganar. Idan bata fi kowa ba, to ina jin ita ce a sahun gaba. Wata zuciyar ta ce min, kin manta da Hajiyar Wagini? Na yi tuya na manta da albasa. Hajiyar Wagini ita ce jagaba a ganin wannan auren ya gudana. Kenan ba ni da tsimi, ba ni da dabara, sai yadda Allah ya zartar da hukuncinsa kenan a kaina. Ko dai na faɗa wa Halima halin da nake ciki ne ko kuma Aisha, duk wanda na faɗa wa a cikinsu na san za su bani shawara da kuma samar min mafita. A 'yan class ɗinmu akwai ƙawaye da na yi waɗanda ba su wuce su uku ba, akwai Fauziya, Salma da kuma Halima. Duka cikinsu mun fi shakuwa da Halima, shi yasa na yanke shawarar faɗa mata halin da nake ciki, tunda ita ma idan tana cikin matsala tana neman shawara ta. Da wannan shawarar na yi amfani, mun fito daga lectures muka samu wuri muka zauna. Halima ce ta kalle ni cikin kulawa ta ce, Fatima, ya aka yi ne? Na ga kamar kina cikin damuwa.
Wata nan nauyar ajiyar zuciya na sauke na ce, "Ke dai bari Halima, ina cikin damuwa." Ta ce, "Me yake damun ki?" Nan na zayyane mata dukkan abin da yake faruwa. Har kawo yanzu da ake maganar idan Yaya Faruk ya dawo za a yi fixing lokacin bikinmu. Ta ce, "Gaskiya kina cikin rikici kuwa Fatima, ni dai a ɓangare na ina goyon bayan ki, gara ki auri wanda kike so da a zo kuma a yi aure abu ya ki daɗi. Mutane ba sa gane halin da mutum yake ciki idan ya faɗa tarkon soyayya, sai a dinga ganin laifinka kamar kai ne ka ɗaura wa kanka, bayan ita soyayya ba ta shawara da kai a lokacin da take shigar ka. Ni dai shawarar da zan baki shine ki fito ki faɗa wa shi Yaya Faruk ɗin abin da yake ranki, sannan kuma ki samu su Abu ki musu bayani, na san za su fahimce ki. Kuma shi Yaya Faruk ɗin idan har san gaske yake miki zai so ki samu farin ciki. Shi kuma ya fawwala wa Allah duka al'amuransa, sai kiga Allah ya masa zaɓi na gari." Sai a yau ne na samu wacce ta goyi bayana akan wannan maganar. Hakan yasa na ji daɗin faɗa wa Halima da na yi, ko babu komai yanzu na samu mai bani shawara da share min hawaye. Cikin murna da shawarar ta nace, "Na gode Halima da wannan shawarar da kika bani, insha Allahu zan yi amfani da ita." Ta ce, "Babu komai Fatima, amfanin zaman taron kenan da kuma aminci." Ci gaba nai da cewa, "Kin san me? Ban san ta yadda za a yi na je na faɗa wa su Abu wai Sadiq nake so ba. Na san wannan maganar da zan faɗa masa zai iya sawa ya yi fushi da ni har ma da Ummu. Za kuma su iya ɗaukar mummunan mataki a kaina." Halima ta ce, "Ki bi komai a sannu Fatima, a hankali sai ki faɗa musu. Na san da yardar Allah za su yarda da zaɓin ki." Haka muka zauna a gurin, Halima na ci gaba da bani shawarwari, sai da muka ga lokacin komawa class yayi sannan muka koma. Lokaci na tafiya sai gashi har mun fara rubuta exam. Kamar yadda muke jarabawar zango na ɗaya a ND2, sai ya zamana mun fi shan wahala akan sauran jarabawar. Fatan dai Allah ya taimake mu ya kuma ba mu sa a jarabawar tamu. Bayan gama jarabawar mu na so mu je Wagini mu ɗan yi kwanaki tunda ba wani hutu mai yawa aka ba mu ba. Amma da na tuno da cewar yanzu Hajiyar Wagini ta san abin da ke tsakanina da Yaya Faruk, na san idan na je matsa min za ta yi akan maganar, shi yasa kawai na haƙura da zuwan. Hutun zangon da aka ba mu ba wani mai yawa ba ne, shi yasa na yi tunanin zuwa gidan su Anti Jidda na yi kwanaki 2 a can. Yanzu ban cika son zuwa gidan su Anisa in kwana ba, saboda yanzu kulawar da Momi take bani har ta fita da. Duk da dama can tamu ta zo ɗaya, yanzu sai nake ji duk gidan ya fita a kaina. Duk zuwan da nake yi, Momi bata taba kawo min zancen Yaya Faruk ba, ko ta yi hakan ne dan kar na dinga jin kunyar ta oho. Ko a gidan Yaya Aminu da na je yin kwana 2, ban wani ji daɗin gidansa ba. Saboda yadda Yaya Aminu da Anti Jidda suke zaunar da ni, suna bani shawarwari akan Yaya Faruk, suna kuma ƙara jaddada min yadda Yaya Faruk yake so na. Ba su san duk wannan tunatarwar da suke min ba, ba shi zai sa na canja ƙudurina ba, sai dai kawai na ji su. Inda nake samun sauƙi kaga dariya ta a gidan shine idan muka haɗu da su Humair da su Nabil muna wasa da dariya, to nan ne za a yi ta jin magana ta. A daddafe na yi kwanaki 2 na koma gida. Mun koma zangon ƙarshe a karatunmu. Sai ya zamana dukkan wani hope namu yana kan wannan semester, tunda shi ne muke sa ran kammala karatunmu, don haka muka sake ba da himma don ganin mun samu abin da muke so. Ina kwance da yamma a gado na limshe idona kamar mai yin bacci. A zahiri kuma tunani ne ya dabaibaye ni, ganin har yau ban samar wa kaina mafita ba, gashi kuma ban yi amfani da shawarar da Halima ta bani ba, da yanzu komai ya zo ƙarshe. Ƙarar sautin da ke tashi na musamman a wayata ne yasa na gane cewa Dr. Sadiq ne yake kira na. Ɗauka na yi cikin shagwaba na ce, "Hello Prince Sadiq." Ya ce, "Princess Zara." Ci gaba ya da cewa, "Gana a wajen gidanku, ki fito ki same ni." Duk da na ji daɗin zuwansa sai da na ji fargaba, yanzu ban cika son yana zuwa ba. Tunda aka san me ke tsakanina da Yaya Faruk, gashi Ummu da Abu sun ja min kunne akan na dakatar da shi da zuwa. Wai sun ce na fito na faɗa masa yanzu ina da wanda zan aura. Dr. Sadiq ne ya katse ni da cewa, "Kina ji na kuwa Zara?" Na ce, "Ina jin ka doctor, gani nan zuwa." Jikina duk ba laka na saka hijab ɗina na fito, samun Umma na yi a falo tana zaune, ganin Umma a falo ya sa na ƙara jin wata fargaba, duk da haka sai ban nuna hakan ba. Ummu ce ta kalle ni da alamar tambaya ta ce, "Fatima, ina za ki je haka na ganki da hijab a jikinki?" Rasa abin da zan ce mata na yi. "Ke fa nake tambaya Fatima." Ta sake jefo min wata tambayar. Cikin kama kama na ce, "Doctor ne ya zo shine zan je." Tuni fuskar Umma ta canja zuwa ɓacin rai ta ce, "Dama Fatima baki faɗa masa yanzu kina da wanda zaki aura ba, kin fi so ki dinga ɓata masa lokaci? To ba na son irin haka, idan kin je ki faɗa masa gaskiyar magana, kina ji na ko?" "Zan faɗa masa Ummu," na faɗa da alamar rawar murya. "Yawwa auta, je ki tunda yana jiran ki." Fita na yi amma duk ilahirin jikina a mace yake, ganin tun a yanzu yadda Ummu ta fara yi min faɗa. Babu abin da ke ƙara sakar min gwiwa sai idan na ji ana maganar wai ina da wanda zan aura. Da haka na ƙarasa na buɗe ƙofa na fita, na nufi inda ya yi fakin a waje. Buɗe min ɗaya ƙofar ya yi alamar in shiga cikin motar tasa.
Ba na so ya fahimci halin da nake ciki, hakan ya sa na aro murmushi na yafa a fuskata. Kallo na yayi yana sakin murmushi, a lokaci ɗaya muna musayar kallo ni da shi. "Zarata, sai kika ganni ba zata ko?" Na ce masa, "Na ji daɗi da kai min zuwan bazatan don na yi missing ɗinka." Murmushi ya ci gaba da cewa, "Zara, ina ganin lokaci yayi da zan turo su Daddy na gurin abbunku. Ya kamata zuwa yanzu a ce akwai wata magana mai ƙarfi a tsakaninmu. Ko ba haka ba?" Ya tsira min ido yana jiran amsata. Idan akwai abin da nake jira, bai wuce a ce Sadiq zai turo iyayensa ba, sai gashi yau ya faɗa min, amma ba ni da damar amincewa da hakan tunda na san abin da yake tafiya yanzu game da magana ta da Yaya Faruk. "Are you with me, Zara?" Sadiq ya faɗa ganin yadda na yi shiru. Ajiyar zuciya na yi, kana na ce, "Gaskiya wannan shawara ce ka kawo, amma ina so ka ɗan bani lokaci. Kaga ana so ne a haɗa mu da Yaya Khalil, kuma shi yanzu yana service. Idan ya dawo hutu sai na yi masa magana a san yadda za a yi, sai na sanar da kai idan hakan zai fi ko?" Hakan ma yayi, ni bari na karasa gida na huta kin ji. Na ce, "Gaskiya ma kuna ƙoƙari, aikin likita babu hutu." Dariya ya ce, "Haka za mu daure mu ci gaba, Allah ne zai ba mu ladan." Na ce, "Allah ya taimaka." Ya ce, "Amin." Fitowa na yi daga cikin motar, na jingina da window ɗin motar. Ya ce, "Ya aka yi ne, Zara?" Na ce, "Babu komai, doctor." Cikin tsokana ya ce, "Ko karin tafi ne?" Na ce masa, "Inda akwai hali zan iya cewa eh, amma ina so Sadiq ɗina ya samu hutu, saboda haka ka gaida gida." Ya ce, "Na gode, Zara." Sallama muka yi, na bar jikin motar na nufi cikin gida, shi kuma doctor ya ja motarsa ya tafi. A daidai wannan lokacin kuma Yaya Faruk ne ya shigo da motarsa cikin layin. Ganin ni ce na bar jikin motar yasa yayi tunanin wane ne wannan a cikin motar nake tare da shi. Kau da wannan tunanin yayi, ya ƙaraso gate ɗin gidanmu. Horn yayi wa mai gadi, ya zo ya buɗe masa ya shiga. Sallama yayi ya shigo cikin falon. Saurin ɗago kaina na yi don jin muryar mai sallamar da ban tsammaci zuwansa a wannan lokacin ba. Amsa masa sallamar na yi ina mai sakin murmushin dole. Zuwa ya zauna kusa da ni yana murmushi ya ce, "Tima, I miss you so much." Maimakon na bashi amsar da yake buƙata, sai ma cewa na yi, "Sanda zuwa, Yaya Faruk." "Yauwa Tima, ina Ummu take?" Na ce, "Tana ɗakinta." Ya ce, "Okay." Tashi na yi na ɗauko masa table water da glass cup na zo na ajiye masa. Ya ce, "Tima, yaushe za ki ƙara yi min spring rolls da samosa?" A raina na ce, "Sai dai na yi maka dan darajar kai yayana ne, kuma yanzu muna shiri, amma ba wai dan kana duba matsayin kai masoyina ba ne." Na ce, "Ran da kake buƙata sai na yi maka." Na bashi amsa a taƙaice. Ya ce, "Okay, ran da nake so zan miki magana." Sannan ya ƙara cewa, "Tima, wa na gani yanzu a mota kin dawo daga wurin shi?" Ya faɗa da zafin rai kamar ba shi ne ya gama min magana da sanyin murya ba. Tsoro ne ya kama ni, wanda idan ka lura ni sosai za ka iya gane hakan, amma sai na daure na ce, "Oh, wai Dr. Sadiq kake magana? A clinic ɗin makarantar mu yake. Wani handout ɗina na manta a office ɗin shi, shine fa ya kawo min." "Ya aka yi ya san gidanku?" Ya sake jefo min wannan tambayar. Na san idan ba kare kaina na yi ba zan iya jawo kaina, don haka na shirya ƙaryar da zan yi, na ce, "Ai a bayan layin mu yake, ran nan ne ya gani na fito daga gida. Shine ya tsaya muka gaisa, yake tambaya ta dama a layin nake. Na ce masa eh, nan ne gidanmu, yau da na manta handout ɗina shine fa ya kawo min." Ya ce, "Ya kamata ki kula, ina da kishi sosai. Ba na so wata mu'amala ta ci gaba da haɗa ku idan ba ta rashin lafiya da ya kamata dole ki je ba. Kuma ki faɗa masa ya daina zuwa gidan nan don ban ga amfanin hakan ba." Wani irin haushin Yaya Faruk ne ya kama ni lokaci guda. Ya wani ta sani a gaba yana bani umarni sai ka ce wani ubana. Shi a ganin sa yanzu yana da matsayi biyu ne a gare ni. Matsayin yaya a gare ni da kuma wanda ake tunanin shi zan aura. Ashe kuwa za mu yi fito na fito da shi, don ba ga yadda zai iya ce na yanke hulɗa ta da doctor ba. Ko da yake bai san me ke tsakanina da Dr. Sadiq ba, amma da sannu zai gane cewa shi ke mulkar birnin zuciyata. Don haka cikin ladabi na ce, "Zan kiyaye, Yaya Faruk." Murmushin jin daɗi ya saki, sannan ya ce, "That's my Tima." Ci gaba muka yi da hira, amma ni duk ya ishe ni. Idan na tuno yadda iyayenmu ke murna da wannan haɗin, sai in ji duka raina ya ɓaci. Miƙewa ya ce, "Bar na je gurin Ummu mu gaisa, sai an jima, Yaya Faruk. Ni ma ɗaki zan shiga na yi karatu, akwai wani assignment da zan ƙarasa." Ya ce, "Sai mun yi waya kenan ko?" Na ce, "Okay." Na faɗa taƙaice na nufi ɗaki na. Shiga gurin Ummu yayi suka gaisa, kana ya fito ya tafi. Yau kusan sati 2 kenan da zuwan Yaya Faruk Kaduna, kasancewar ya faɗa min cewa ya nemi hutu saboda yana so a gama komai akan maganar bikinmu da shi. Ganin nake yi wannan matsalarsa ce, ko ma hutun wata nawa zai ɗauka wannan shi ya shafa. Yanzu haɗuwar Yaya Faruk da Dr. Sadiq kusan sau uku kenan, banda wanda ya yi min gargaɗi akan na yanke mu'amala da shi. Tun yana tambaya ta ina masa ƙarya, har ta kai ya fara nuna min ɓacin ransa sosai. Yau ma hakan ce ta kasance, muna tare da Sadiq a ƙofar gidanmu, kasancewar yanzu baya shigowa harabar cikin gidan namu. Sai ga motar Yaya Faruk ta shigo layin, wani irin tsoro ne ya kama ni.
Wanda hakan ya nuna a fuskata. Na san yau mai raba da Yaya Faruk sai Allah. Cikin kulawa ya ce, "Zara, menene ya faru ne na ga yanayinki ya canja?" Motar Yaya Faruk ce na gani kuma ya hana ni tsayuwa zance. Wani irin kallo ya yi min na tuhuma ya ce, "Akan wani dalili zai hana ki?" Na ce, "Ni ma ban san dalilin sa na yin hakan ba." Ya ce, "Idan babu rami, me ya kawo zancen rami? Haka kawai ba zai hana ki tsayawa da wani ba, dole yana da dalilin sa na yin hakan. Ya kamata ki gano dalilin yin hakan. Idan kuma kin san dalilin, ya kamata ki sanar da ni." Yanayin da ya yi maganar ya sa ni ma na ji raina ya ɓaci, dama ga kuma tsoron Yaya Faruk da ke cikin raina. Don haka na ce, "Ban gane me kake nufi da wannan maganganun naka ba, Sadiq." Ya ce, "Za ki gane ne idan kika gano dalilin." Ganin yadda Sadiq yake faɗa min duk maganar da ya ga dama ya sa na fita daga cikin motar ba tare da mun yi sallama ba. Shi ma kuma Sadiq ɗin a lokacin ya ja motar sai ya tafiyarsa. A daidai lokacin kuma Yaya Faruk ya ajiye motarsa a bakin gate ba tare da ya shigo da motarsa ciki ba. Sauri nake yi na shiga cikin falo saboda bana so Yaya Faruk ya tarar da ni, don na san gamanmu da shi babu daɗi. Takun tafiyarsa na ji ya sa na ƙara saurin tafiyata don bana so ya tsare ni da tuhumarsa. "Tima," ya kira sunana da wata irin murya da ta razanar da ni. Cak na tsaya da tafiyar da nake yi. Cikin takunsa na kasaita ya ƙaraso inda na tsaya. Gabana sai faɗuwa yake yi tun sanda ya kira sunana. Wani irin kallo yake min da yake nuna yana cikin fushi. "Fatima, wai mai haɗin ki da wannan doctor ɗin ne nake yawan ganin ki da shi? A clinic ɗin makarantar mu yake aiki, shine yake biyowa muna gaisawa." Wani banzan kallo ya ƙara watso min kana ya ce, "Amma tun yaushe na ce miki ki rabu da shi? Menene amfanin zuwa gurinki da yake yi dan kawai yana duba lafiyarki? In har ba yana da manufarsa ta yin hakan ba. Fatima, ina gargaɗin ki a karo na ƙarshe. Duk ranar da na sake ganin ki da shi, gaba ɗayan ku ba za ku ji daɗi ba. Kar ki ga dan ina son ki zai hana in kin shiga gona ta na ki hukunta ki. Ya kamata ki gane ni mutum ne mai kishin abin da nake so. Bare wacce nake sa ran zan aura, don Allah ki kiyaye." Yana gama faɗar haka ya juya ya fita ba tare da ya shiga cikin gidan ba. Wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfi na saki don gaba ɗaya tsorace nake da shi. Yau Yaya Faruk na ga alamar idan na yi wasa zai iya fasa min jiki ya bar ni da jinya. Haka na ja jiki na koma ɗaki ina addu'ar Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Tun sanda iyayenmu suka san da zancen Yaya Faruk na rasa sukuni. Gashi matsalar wadda nake tunanin za mu raba matsalar tawa da su ba zan iya fuskantar su da su ba. Roƙona Allah ya ɗora ni a kansu. Ina ganin kowane challenges zan iya fuskanta in dai akan doctor ne. Shi nake so, ba wai dan ya fi Yaya Faruk ba. Hasali ma Yaya Faruk ɗin ya fi shi komai. To me yasa ya zo min ta wannan sigar? Gashi na samu wanda nake so amma bani da kwanciyar hankali saboda wani katanga da ta shiga tsakaninmu. Ga wani ƙarin damuwar shine yadda Sadiq yake tuhumata da wani zargi na daban, dan ma bai san halin da nake ciki ba ne game da shi, na yadda ake so a raba mu. Gashi yanzu Yaya Faruk ya mun gargaɗi na ƙarshe a kansa. Na san kuwa zai iya ɗaukar dukkan matakin da ya zo masa. Ya kamata na kiyaye don kar na faɗa komar Yaya Faruk ni da Sadiq. Ba ƙaramin aikinsa ba ne ya sa a kama Sadiq a je a yi masa horo ko kuma ya ɗauki mataki a kansa. Ni kuwa ba zan so abin da zai taɓa min doctor ba. Ni ma yau yadda nake ji na ba zan iya kiran doctor in bashi haƙuri ba. Dan ya ga ina son sa shine zai dinga yi min faɗa yana min maganar da ya ga dama kuma ba ni da halin ramawa. Don haka ni ma na share na tashi na ci gaba da harkokina, amma duk da haka tunani ne a raina akan matsalar da zan fuskanta nan gaba. Yaya Faruk kuwa tun da ya bar gidanmu ya koma gida cikin zafin rai. Sanda ya shiga main falo ne ya samu Anisa tana waya da Yaya Khalil. Saurin katse wayar ta yi ta yi masa sanda zuwa. Ya ce, "Ki same ni a ɓangare na, Anisa." Yana gama faɗar haka ya nufi ɓangaren sa. Yanayinsa da ta gani yasa ta ji babu daɗi a ranta, alamar akwai abin da yake damunsa. Tunda ya shiga ɗakin ya rasa me yake damunsa. Ya rasa wani irin so yake yi wa Fatima haka da har yake jin wani irin kishinta haka. Anisa ce ta shigo ɗakin haɗi da sallama. Ciki ciki ya amsa mata. A ranta kuwa addu'a take ta jerowa saboda yau yanayin Yaya Faruk ɗin ya sa ta a tunani. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, gani." Wani huci ya farza sannan ya ce, "Anisa, wane ne Dr. Sadiq?" Ta ce, "A clinic ɗin asibitin mu yake aiki." Ya ce, "Akwai wata alaka ne tsakaninsa da Fatima?" Ta ce, "Eh Yaya Faruk, akwai." Wani irin faduwar gaba ya ji a lokaci ɗaya idansa ya kaɗa ya jawur. "Mecece alakar tasa, Anisa?" Anisa ta fara mamakin tambayoyin da Yaya Faruk yake jero mata. To me yasa yake son sanin alakar su? Wata irin tsawa ya daka mata da ta sa ta jin tsoro. Ya ce, "Ki bani amsar tambayar da nake miki mana." Cikin rawar murya Anisa ta ce, "Akwai alakar soyayya tsakanin su." Wani irin kallo ya watsa mata kamar bai yarda da amsar da ta bashi ba. "Ita ma tana son sa?" Ya ƙara tambayar ta. "Eh, tana son sa." "Tun yaushe suka fara soyayya?" Wannan karan tambayoyin sun yi wa Anisa yawa. Ta fara tunanin Yaya Faruk bayan karatun soja da ya yi ko ya haɗa da aikin jarida ne a kwas ɗinsu, saboda waɗannan tambayoyin sun isa haka.
Ya ce, "Anisa, kar ki bari na matso kusa da ke wallahi. Idan ba haka ba jikinki zai faɗa miki. Dan iskanci sai tambaya nake miki amma kin tsaya kina wani tunani." Anisa tana jin abin da ya ce da sauri ta ce, "Ina ganin tun bayan gama Cyrus ɗinmu ne." Shiru Yaya Faruk yayi yana mamakin yadda Fatima ta mai da shi wani ƙaramin yaro. Ta sa shi ya ci gaba da santa alhali ta san ba ta son shi. Babu abin da ya fi masa ciwo shine yadda ta yi amfani da damar ta ta yaudare shi. Dole ne ya hukunta ta daidai da laifin da ta yi masa. Kenan duk wannan lokacin da ya furta mata son shi, ta ɗauke shi a banza kenan. Bata tsaya a nan ba sai da ta haɗa shi da son wani. Bayan shi bayan tuntuni yake santa, hakan na nuna cewa sai bayan da ya furta mata yana santa sannan ta fara soyayya da doctor, wanda kullum take masa ƙaryar cewa wai suna gaisawa ne. Me yasa wasu matan suke da yaudara ne? Wannan tambayar ita ce take masa yawo a kwakwalwarsa. Muryarsa ce a wannan lokacin ta yi sanyi, ya kalli Anisa ya ce, "Anisa, da ke za a munafunce ni a yaudare ni? Ina tunanin ko kowa zai min haka ban da ke Anisa, saboda dukkan abin da na yi miki, baki da wani dan uwa da ya wuce ni." Anisa dai bata fahimci inda maganganun Yaya Faruk suka nufa ba. Kallonsa ta yi cikin rashin fahimta ta ce, "Yaya Faruk, ni banda ne aka yaudare ka. Hasali ma ban fahimci me kake nufi ba." Cikin bacin rai ya ce, "Kina nufin baki san ina son Fatima tsawon lokaci ba? Kina so ki faɗa min cewa Fatima bata faɗa miki ina son ta ba? Shine ke kuma kika bata shawarar ta yi soyayyar Dr. Sadiq saboda ni baki ɗauke ni a matsayin yayanki ba ko?" Mutuwar tsaye Anisa ta yi da jin wannan maganar da Yaya Faruk yake faɗa. Yaya Faruk yana son Anisa, to tun yaushe kenan yake son ta? Me yasa Fatima bata faɗa mata ba? Duk wannan jerin tambayoyin da take da shi, ta san babu wanda ya dace ya amsa mata sai Fatima. Tausayin yayan nata ne ya kama ta a lokaci guda, ganin yadda a lokaci ɗaya yanayinsa ya canja. Ta ce, "Yaya Faruk, ina so ka yadda da maganar da zan faɗa maka. Wallahi tunda muke da Fatima bata taɓa faɗa min kana son ta ba. Yaya Faruk, ya za a yi na goyi bayan bare bayan na san ɗan uwana yana son ta? Yaya Faruk, ba ni da kowa da zan kalla a matsayin ɗan uwana fiye da kai. Ina so ka yarda da magana ta." Anisa ta faɗa da muryar da take nuna alamun tana son ta yi kuka. Ya ɗan ji sanyi game da bayanin da Anisa ta yi masa, ya kuma yarda cewa bata san me ke tsakaninsa da Fatima ba. Nuni ya yi mata da cewa ta zo ta zauna a inda yake, jikinta babu ƙwari ta taso ta zo ta zauna kusa da shi. Hannunta ya riƙe ya fara bata labarin tun sanda ya fara santa da kuma lokacin da ya furta mata yana santa. Bayan ya gama bata labarin ne ya ɗaura da cewa, "Anisa, ina son Fatima, wanda ni kaina ba zan ce miki ga lokacin da na fara santa ba. Na riga da na miƙa mata yarda da cewa Fatima za ta so ni. Duk kuwa da yadda take min kallon makiyinta, sai gashi ta shammace ni a lokacin da ban yi zato ba." Anisa ce ta kalle shi cikin tausayi ta ce, "Yaya, insha Allahu in dai Fatima rabanka ce sai ka aure ta kuma za ta so ka. Idan kuma ba rabanka ba ce, duk sanda kake mata sai kaga Allah bai nufa kun yi aure ba. Ka ci gaba da addu'ar neman zaɓin Allah, ni ma zan taya ka da addu'a." Hakika ya ji daɗin maganganun da Anisa ta yi masa. Murmushin da bai kai ciki ba ya sakar mata ya ce, "Na gode Anisa da shawararki, don Allah ina so ki bar maganan nan daga ni sai ke. Ina so na ga iya gudun ruwan Fatima kafin na san matakin da ya kamata na yanke a kanta." Ta ce, "Ba zan faɗa wa kowa ba kamar yadda ka buƙata, Allah kuma ya kawo mafita cikin sauƙi yaya." Ya ce, "Amin Anisa, na gode kuma za ki iya tafiya." Tashi ta yi ta bar ɗakin cike da mamakin wannan labarin da Yaya Faruk ya bata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.